Shin menene haƙiƙanin abin da ya faru a ƙasar Burkina Faso? Ita dai gwamnatin Burkina Faso ta hito da wasu dokoki da suka shafi addini ko da suka shafi tafiyar da lamura na addini a ƙasar. Musamman ganin cewa ƙasar tana fama da wasu matsaloli na tsaro ciki da wajen ƙasar, musamman kusan abin da ya faru maƙwabciyarta na Mali. To a cikin wannan dokokin ne aka samu babban malami a ƙasar, wato Dr. Kindo, ya fito ya yi soki wannan lamiri na dokar, wanda a ciki ya soki lamirin na dokar da gwamnatin Burkina Faso ta fitar, wanda bayanan da ya yi ba su yi wa gwamnatin daɗi ba. Wannan ya sa aka kira shi domin ya amsa tambayoyi game da kalaman da ya yi kamar yadda aka saba. To ana cikin hakan ne ranar jajiberin sallah, radda aka kama shi, ɗalibai ko in ce mabiyansa suka hito suna zanga-zanga domin a sake shi. To abin mamaki kuma abin da ɗauki hankali shine sai gwamnatin ta ƙasar Burkina ta kama su, kuma daga nan aka kai su wurin horo na sojoji, wato barikin sojoji da ake horar da sojoji, inda aka ce nan za a ba su horo na soja tunda suna da ƙarfin da za su fito zanga-zanga su ƙwaci malaminsu. To ga ƙasa tana fama da wani hali, bari a ba su horo na soja don su tai su taimaki ƙasarsu kamar yadda rahoto ya nuna. Hotuna da bidiyoyi an yi ta yaɗa su yayin da ake ba su horo su waɗannan a gidan soja, wanda wannan da yawa ya jawo cece-kuce tsakanin 'yan ƙasa da kuma wajen ƙasar. Shin a ganin ku wannan matakin da gwamnatin Burkina Faso ta ɗauka ya yi daidai ko kuma a'a akwai wani abu da ya kamata a ƙara a kai? Mu haɗu a comment section. A ranar 26 ga wannan watan da muke ciki na Mayu, gwamnatin Amurka ta taimaki gwamnatin Nijar da kayan tallafi na soja wanda darajarsu ta kai kusan ta fiye da dala Amurka miliyan 2, kwatankwacin fiye da sefa kuɗin sefa biliyan 1 kenan. Kayan na sojoji waɗanda sun ka haɗa da kaya na jinƙai na magunguna da kuma kayan aiki na ceton gaggawa da kuma kaya da waɗanda sojoji suke aiki da su na yau da kullum, sun haɗa da kwantina guda tara wanda tuni gwamnatin ta Amurka ta hannanta su ga gwamnatin Nijar ta hannun cibiya mai kula da ayyukan sojoji ta ƙasar. Gwamnatin ta Amurka ta ce wannan tallafin yana nuna haɗin gwiwarsu tsakanin gwamnatin Nijar wajen yaƙi da ta'addanci da kuma miyagun laifuka da kuma ƙarfafa tsaro kan iyakokin ƙasashen Nijar.